Ministan Ruwa da Albarkatun Wutar Lantarki na Sudan Khidir Mohammed ya bayyana cewa ƙasarsa da maƙotanta Misira da Ethiopia sun cimma wani gagarumin ci gaba a tsarin cika madatsar ruwa ta Renaissance da ke Ethiopia wanda ya haɗe da kogin Nilu, wanda aikin zai laƙume dala biliyan 4. Madatsar ruwa ta Renaissance da ke Ethiopia tana samar da megawatt 6,000 na wutar lantarki, wanda ya sa ƙasar ita ce mafi samar da wutar lantarki a nahiyar Afirka. Baya ga kawo ci gaba a harkar noma bugu da ƙari, madatsar na tare ruwan da ke sanadin ambaliya a wasu wuraren a baya. Ƙasashen uku dai na saɓani kan rabon kowace ƙasa daga cikinsu a kan kogin Nilu mai nisan kilomita 6,695 daga kogin Victoria, wanda kuma hanya ce ta samun shigar kuɗi ga ƙasashen uku. Misira na ganin wannan madatsa ta Renaissance tana barazana a kan noman ƙasar, musamman tsarin da aka kawo na cika wannan madatsa da ruwa, wanda hakan zai yi tasiri a kan yawan amfanin gona da ƙasar ke fitarwa da ma wutar lantarki. Amma a nata ɓangaren, ƙasar Ethiopia ta bayyana cewa madatsar Renaissance ba za ta yi wani tasiri a kan Misira ba, kuma ta tabbatar da cewa ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin uku shine mafi a'ala domin kowa ya samu maslaha. Ƙasar Sudan ta kafe cewa tsawon shekaru Misira ce ke wawashe haƙƙinta na ruwan Nilu, wanda yarjejeniyar 1959 ta tabbatar na raba ruwan tsakanin ƙasashen da ke gaɓar kogin. Sai dai Sudan ta bayyana jin daɗinta a kan shirin na cika madatsar Renaissance domin ƙara inganta wutar lantarkin ƙasar. Haka ma ƙasashen uku sun sa hannu a kan wata sanarwa da aka yi a Khartoum shekara ta 2015 wanda ta ƙunshi gabatar da Sudan da Misira a kan sha'anin wutar lantarki don maye gurbin abin da suka fuskanta a baya domin kawar da saɓani. Daga bisani ma ƙasashen sun sa hannu a wani bincike da aka gudanar kan madatsar shekara ta 2016. Yarjejeniyar 1929 wanda Burtaniya da Misira suka sa wa hannu ce dai ta bayyana kason kowace ƙasa, kuma har yanzu ita ce makoma domin bayyana rabon kowace ƙasa a kogin Nilu. Amma kuma Sudan da Ethiopia suna ganin wannan yarjejeniyar ta ba Misir wasu haƙƙoƙin da ba a yi adalci cikinsu ba, duba da cewa kusancinsu da wannan kogi da kuma inganta tattalin arzikin da yake kawo musu yana daga cikin abin da zai sa a yi adalci kan ruwan kogin gaba ɗaya.